إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 19, yau 18 ga watan 5, watan Jimada Ula, bayan shekarar hijira 1444, yau 12 ga watan 12, watan Disamba, shekara 2022. Wancan sati mun ɗauki hadisi na 16 da 17, yau za mu ɗauki na 18 insha Allah, inda lokaci mu ƙara da na 19. Imam Nawawi a cikin littafinsa Arba'unan Nawawi yake cewa: الحديث الثامن عشر عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال: حديث حسن، وفي بعض النسخ حديث صحيح. Malam ya ce: الحديث الثامن عشر، hadisi na 18, عن أبي ذر, an karɓo daga baban Dhar, shine Jundub ibn Junada, Jundub ɗan Junada. Sannan an karɓo daga Abi Abdurrahman, baban Abdurrahman, Mu'adh bin Jabal, Mu'adh ɗan Jabal, Allah ya ƙara da a gare su biyun, Allah ya yarda da mu. A Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsaya da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: Ittaqillaha haythu ma kunt, ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Wa atbi'is sayyi'ata alhasana tamhuha, sannan ka bibi munanan ayyuka ka sanya su gaba ga aiki na lada, ko ka bibi aikin ayyuka na lada akan ayyuka na zunubi, ko kuma ka bibi ayyuka munana sai kyawawa su goge ta. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, kai wa mutane halayya kyakkyawa. Malam ya ce rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ne rawaito wannan hadisi a cikin sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 1987. Wa qala, ya ce hadithun hasan, hadisi ne kyakkyawa. Wa fi ba'd nusakh, a cikin wasu nuskha ta Tirmidhi ya ce hasanun sahih, ya ce hadisi ne kyakkyawa kuma ingantacce. Ya zo a cikin Sahih at-Targhib, Albani ya ce masa hasan li ghairihi, hadisi mai lamba 2655. Sannan ya zo a wata riwaya ta Imam al-Bukhari, hadisi mai lamba 21 da kuma wato 21 da 3 da 54. Wannan dan ruwaya ce wanda malam ya kawo, inda lokaci za mu kawo su. To kamar yadda muka saba, idan muka zo sharhi game da hadisi muna kawo tarjama game da rawi. Wannan hadisi ya samu falalar sahabbai guda biyu, Abu Dharr da Mu'adh bin Jabal. Wane ne Abu Dharr? Abu Dharr al-Ghifari shine Jundub ibn Junada ibn Sufyan ibn Ubaid ibn Haram ibn Ghifar al-Ghifari. Ƙabilarsa Ghifari ƙabila ce wacce take kusa da hanyar Makka zuwa Madina, hanyar fatake ce, hanyar ayari. Wannan bawan Allah, Allah ya ɗauki ransa bayan hijira ya sallam shekara ta 31, suka ce 32, kamar ba a samu takamaimai yaushe ne aka haife shi ba. Amma Abu Dhar ya kasance minal muwahhidin, la ya'budul asnam, baya bauta gumaka, wato yana kaɗaita Allah. Ya kasance a jahiliya wato min qutta'it turuq, Wato da'u fataken dare ne, tare hanya yake. Da ya musulunta ya daina. Yana daga cikin waɗanda suka shiga musulunci da wurwuri, har ake cewa shine na huɗu ko na biyar. To amma sai da ya zama na biyar ko na shida, saboda ya kasance ya ji labarin akwai mai kaɗaita Allah a garin Makka. Nan da ne ya zo garin Makka ya ji labarin Ma'aiki sallam, sannan imani da shi. Yana daga cikin waɗanda suka ɗaukaka kalmar la ilaha illallah, suka bayyana ta a cikin garin Makka. Mutanen Makka Qurayshawa suka yi ca a kansa, suka fara dukansa. Abbas bin Abdul Muttalib ya zo ya ce, wannan mutumin ba ku san ɗan ƙabilar Ghafar ba ne, wanda ayarinku ta hanyar garin suke bi? In kuka dake shi kuka kashe shi, ran da ayarinku biyu ta wajen sa kama ku. Shine mutanen Makka suka bar shi. Shine Abu Dharr Al-Ghifari. Sai koma garinsa ya zauna yana wa'azi. Bai zo garin Madina ba sai daga baya. Wani suka ce wato bayan yaƙin Uhud ya zo. To amma da ya zo garin Madina ya abokanci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk inda annabi yake yana nan. Da shi aka yi yaƙin Khandaq, aka yi shauran yaƙi-yaƙi ta da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin siffar Abu Dhar, ya kasance mutum mai tsawo, dogo ne. Wasu malamai suka ce mai ƙiba, amma ƙauli mafi inganci, Hafiz bin Hajar faɗa a cikin Isaba fi Tamyiz Sahaba, ya ce mutum ne siriri, mai wato kasful lihiya, gemunsa a cunkus haka yake. Mutum ne baya da tsoro, mai jarumtaka, ga zuhudu, ga gudun duniya. Ya kasance ya shahara da zuhud. Saboda irin darajarsa, sai na Umar yake bashi albashi irin wanda ake ba ahal Badar. Sauran suka je yaƙin Badar, ana ba su kuɗi na musamman daga cikin Baitul Mal. To saboda yadda ya zo da da'awarsa, da kuma shine farkon shiga musulunci a garin Makka, tun a garin Makka sai na Umar ke bashi wato dinari 4,000 duk shekara. Idan aka bashi dinari 4,000, sai ya kira bawansa, sai ce bawansa sai masa lissafin mai za su siya a shekarar nan, ya masa lissafin abinci da kaza da kaza da kaza. Ragowar sai ya kirawo talakawa, sai dinga ba su, sai raba dukiyar nan gaba ki ɗaya. To shi baya ganin mutum ya bar dukiya a hannunsa tana zaune ba abin da za ta yi, a samu mata aiki. Kawai tara kuɗi yana kallon kana kallonsa, to hakika wannan haramun ne. Alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. To yadda ya fahimta, kana da kuɗi, in ma ka ci, in ma kai sadaka su, amma ka ajiye, yana gani wannan ba daidai ba ne. Wannan ayar akan sa take. Wasu daga cikin sahabbai suka ɗauki ayan nan ta sauka ne akan ahli kitab, amma shi ta sauka akan su kuma ta sauka akan mu, mu bai halatta mu ɓoye wannan dukiya ba. To ya kasance wato mutum ne mai zafi, baya sassauci, kuma a ko'ina zai tsage ta, zai faɗa gaskiya gaban kowaye. Bacin an sallam ya faku ya koma ƙasar Sham, har lokacin da Muawiya ya zama shine khalifa a lokacin, ko kuma ya zama gwamna a garin Sham a zamanin Sayyidina Uthman. Sai suka dinga samun saɓani shi da Muawiya, ga abin da ya ji, ga abin da ya fahimta, sai ya tsage ta ga Muawiya. Shi kuma Muawiya da ta fahimta akasin wannan. Kaga sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga khalifa Sayyidina Uthman cewa Abu Dhar ya addabe su, ya addabe su da wa'azi, kuma zai ɗauko aya wacce take kama da ta ƴan wuta ya ɗora musu. Kusan haka ya ba da wannan ma'ana. Sai khalifa Uthman ya ce ya zo garin Madina. Da ya zo garin Madina, shi ma dai ya so ɗan takura wa sahabbai, wa'insu daga ciki wa'inda fahimtar su ta ba iri ɗaya ba ce. Aka ce sai na Uthman shi to kuma wani ƙauye Rabaza. Rabaza ƙauye ne tsakanin Makka da Madina a hanyar. Wani suka ce shi da kansa ya koma wannan gari ya zauna. Ya kasance mutum ne mai yawan ibada, mai yawan azumi, sawaman, qawwaman, mai yawan ƙiyamul layl, bawan Allah. Sallam lokacin da aka tafi yaƙin Tabuk, an ɗauka yaƙi zuwa, ya zama minal mukhallafin. To Annabi sallam yana so ya zo, sai aka hango mutum shi kadai akan raƙumansa. Ashe dabba dokin da yake da shi dokin ne mara sauri, sai aka taba aka bashi, sai ya sako ya ja linzamin dokin. Daga nesa ba su gane waye ba, suka ce ga wani mutum can ya taho. A sace kun Abazar, ka kasance Abazar. Ai ko sai da matso suka ce kuwa shine Abu Zar al-Ghifari. Sai wajen ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, sallam ya ce yamshi wahdahu wa yamutu wahdahu wa yub'athu wahdahu. Yana tafiya shi kadai, zai mutu shi kadai, kuma za a tashi shi kadai. Haka lokacin da ajali ya zo masa a Garrabaza, wani suka ce da matarsa, wani suka ce yarsa ce, ya ce ta dafa abinci, ta yanka dabba da sa nama. Ya ce bacin ya mutu, in dai mutane suka zo, ta ce ba su tashi ba har sai sun ci wannan abinci, ko da bacin an binne shi. Ta haɗa abincin nan, ya ce to duba ga wasu ayyare ce, ki gaito su. Aka ce ta tafi kan ta yi musu magana, Allah ya ɗauki ransa. Saka shi kaɗai Allah ya ɗauki ransa a wannan gudu. Daga cikin waɗanda suka same shi a cikin wani ayari akwai Abdullahi bin Mas'ud, ya taho da ƙasar Sham, ya ta bashi labari, ya ce waye a nan? Ya ce ai Abu Dharr ne. Sai fashe da kuka. Ya same shi, Allah ya ɗauki ransa, ya wanke shi, ya binne shi da kansa, ya sallace shi. To wannan shine Abu Dharr al-Ghifari wanda ke samu ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. A Madina akwai masallaci masa Masjid Abi Dharr. Wani suka ce a nan bagiran a nan gidan sai yake, wani suka ce kawai an gina ne dan a tuna da shi, wallahu ta'ala alam. To ɗaya sahabin, sahabi na biyu kan mu shiga, Abu Dharr ya haddace hadisai 281, su ne wanda suka zo mana a cikin tsarin sunna, saboda akwai abubuwa da yawa da aka yi baya nan. To amma ya haddace hadisai 2000 ko 281. Bukhari da Muslim sun haɗa akan hadisai 12. Bukhari ya rawaito hadisai guda biyu nasa, Muslim kun guda tara. To duk shauran sun barbazu a cikin kutubus sunna. Rawi na biyu shine Abu Abdurrahman Mu'adh bin Jabal, shine Mu'adh bin Jabal ibn Amr ibn Aus ibn A'idh ibn Adi ibn Ka'ab. Wannan bawan Allah al-Khazraji al-Ansari mutum Madina ne, ya Mu'adh bin Jabal. An haife shi a shekara ta 18 kafin hijira. Bi ma'ana an sallam da ya zo garin Madina shekararsa 18, kuma a lokacin ya karɓi musulunci. Bawan Allah ne daga cikin manya-manyan lansarawa, suka ce min a'lami sahabati al-ansariyin, daga cikin manya-manyan malaman balansari na mutanen Madina. A sallam ya ce a'lamu ummati bil halal wal haram, ya faɗi wannan bawan Allah Mu'adh bin Jabal. Mu'adh bin Jabal ya zama sahabin Annabi sallam, ya dinga tafiya da shi, ya kadaice da shi a gurare da dama. Ya hau kan dabba, ya ce kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan an sallam ya yi masa magana akan harshe, ake cewa sakilatka ummuka ya Mu'adh, babaka ta yi rashinka in har baka san harshe yana kai mutum ga wuta ba. Allah mana maganin harshen. Mu'adh bin Jabal na daga cikin waɗanda suka yi hadda Qur'ani, hadda mai kyau. Lokacin da aka buɗe Makka, an sallam ya sa Mu'adh bin Jabal ya dinga wato koyar da Alqur'ani a garin Makka. Yasa ya zauna a garin Makka, an sallam ya faku, bai sa an sallam ya faku sai daga baya. An sallam yana Madina, shi kuma yana Makka. Mu'adh bin Jabal ya halarci dukkan wato duk wani yaƙi na Annabi sallam ya je da shi aka yi, har ya zama daga cikin masu bada fatawa daga cikin sahabbai. Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin Ilal Muwaqqi'in, yake cewa sahabbai gida uku ne: akwai al-mukthiruna fil fatawa, da mutawassituna, da kuma al-muqillun. Akwai wanda suke bada fatawa sosai masu yawa, akwai wanda suke tsaka-tsaki, akwai wanda kuma suke bada fatawa kaɗan. Daga cikin masu bayarwa da yawa yasa sai na Umar da sai na Ali da Abdullah bin Abbas. To sai sa bawan Allah nan wato Mu'adh bin Jabal, akwai Ubay bin Ka'ab. To ya samu daraja fala, wato fala-fala darajoja wajen bada fatawa alqur'ani da kuma bada fatawa ta addini. Mu'adh bin Jabal, wasu malamai suka ce ya an samu hadisansa a cikin sunna guda 99.
Guda 99. Wanda suke ingantattu ne sahih sun kai guda 20. Sharun kuma wato sahih li ghairihi ne, kamar hasan li ghairihi kenan ko hasan li zati. Idan muka shiga wannan hadisi, malam yake cewa radiyallahu anhu ma, Allah ya kare da a gare su, wato da Abu Dharr da Mu'adh bin Jabal, mu ma Allah ka yadda da mu. A Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsada da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce ittaqillaha haythu ma kunt. Ittaqillah umarni ne bittaqwa, mutum ya ji tsoron Allah. Tsoron Allah nan wasiya ce ta Allah da yawa annabawa da kuma mutane suka zo kafin mu daga alkitab. Laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mecece attaqwa? Mutum ya kaura cewa azaba Ubangiji, ya ƙoƙari ya gaggawa zuwa ga samun rahama Ubangiji. Mecece taqwa? Shine mutum wato ya bi umarnin Ubangiji, ya kaucewa abin da Allah ya hana. Mecece taqwa? Shine mutum ya kusantar da kan zuwa ga aljanna, ya kare kansa daga fada wuta. Wannan ita ce taqwa. Wannan umarnin yana ga kowa, kowa ittaqillah. Da za mu irin wannan halin, kawai kai min text ittaqillah, shikenan. Wa'azi ne babba. Ko baya nufin cewa bana tsoron Allah, ko ina tsoron Allah ka ce min ittaqillah, saboda falala ce. Ittaqillah haythu ma kunta. Nan lafazin sa haythu ma kunta zarfu makan, a duk inda kake, kana tahta sama, kana ƙasan sama, aw fawqa al-ardi, ko saman ƙasa kake, ko dakhil al-kuhuf, ko cikin koguna, ka a duk inda kake, da lafiya ba lafiya, da abinci babu abinci, da ilimi babu ilimi, ana yaƙi ko ba a yaƙi, da aure ko baka da aure, ittaqillah. An baka gwamnati ba baka gwamnati ba, kai kadai ne, kana kasuwanci ba ka kasuwanci, ittaqillah haythu ma kunta, duk inda kake. Kana garin musulmi, kai tsoron Allah. Kana garin wanda suke ba musulmi ba, ka ji tsoron Allah. Akwai mutumin da yana cikin musulmi sai ya zama musulmi, in ya je inda ba musulmi ba sai shiga cikin su, sai ce su ma inna kullum fiha. Yana garin musulmi ka ga siffar musulmi, in ya je garin da ake arnaku sai ya zama irin su, sai ya bace. To amma ana so mutum ya samu taqwa a duk inda yake. Allah ka ba mu taqwa Allah. Taqwa Allah abu ne mai tsada, sai mutum ya dage da tsoron Allah da addu'a, Allah ka ba mu taqwa. Saboda a wannan zamani da talauci yayi yawa, yunwa ta yawa, fitintun suka yawa, nan da nan mutum sai sai da taqwarsa akan abu dan kalilan, abin da bai kai ya kawo ba. To lallai ittaqillah, kai tsoron Allah haythu ma kunta, a duk inda kake. Ba wani abin da mutum zai samu daraja, ya samu kusanci ga Ubangiji kamar taqwa. Wata taqwan nan ba cika ganta a fili ba, saboda ina take attaqwa? Ha huna, a zuciya take, sai daga alamominta. Tabbas mutum mai tsoron Allah za ga alamarsa. To wani sa'in kuma sai shaɗan ya zo ya ribaci mutum, ya siffanta masa, ya sanya masa tufafi na taqwa, ya yi gemu na taqwa, ya yi hula ta taqwa, ya yi ɗinki na taqwa, ya yi tafiya ta taqwa, ya yi zama na taqwa, ya yi sallah ta taqwa, amma zuciya babu taqwar. Kaga wannan an yi batan bukatanta. Lallai mutum ya ƙoƙari ya sanya taqwar nan ta zama ta haƙiƙa, ba ta wasa ba. Wannan hadisi in mun duba ya taɓa alaƙoƙi na ɗan adam guda uku: alaƙar ɗan adam da Allah, alaƙar ɗan adam da karan kansa, alaƙar ɗan adam da kuma wa mutane ga baki ɗaya. Wannan ittaqilla haythu ma kunta alaƙa waye? Alaƙar ɗan adam da Allah. Ban haƙƙin Allah shine ka bashi taqwa, ka tsoraci Allah. Ko da Allah ya jarrabe ka ka faɗi a jarabawa, to sake dagewa sai na ci. Ba wanda aka haife shi da aikin lada ga baki ɗaya, ba wanda baya zunubi sai ma ake sallallahu alaihi wasallam, huwa allazi ma sa'a qat. Amma dukkanin masu zunubi ne. Yau in ka faɗi tashi, to gyara abin da ka kuskure, kar ka sake faɗawa. Kai ba mala'ika ba ne, kada a ce a ka je shi ya faɗi, ya yi zunubi, ya yi kaza, ya yi kaza. Kai ba mala'ika ba ne, kai ba annabi ba ne. Asalin muke cewa da a ce ba ku zunubi ba, Da sai Allah ya hallaka ku, ya kawo wasu jama'u su yi zunubi su tuba kuma Allah ya fi musu. Lallai mutum ya yawaita tuba, alamar mai yawan tuba yana takawa, yawan istighfari. Sannan kake istighfari a rana? Ko kana waye gari ne baka ce astaghfirullah ba har ran ta faɗi, alama babu takawa kenan. Amma yawan faɗin istighfari alamar takawa tana nan. To ba a so bawan Allah ya dinga yawa Allah wasa da aikin zunubi. Mutum ya kawo takawarsa ta zama hijab kan dagarki ta kare sabon Allah. Sabon Allah yana jawo shi na ce naki naki, to wannan takawa ce. An sallama yake bayani a wani hadisi, mutum ma ya ji kamar Allah yana nan ko Allah baya nan, ko je zuciyarsa tana masa wani abu, alamar takawa ce, ta masa geze-gezo. Inda kafirci na kai tsaye ba ta masa geze-gezo. Duk abin da ka zo za ka aikata ka zuci na yi ko kada na yi, akwai takawa. Irin masu sa hannu a aljihun mutane, an gane sa yi, masu sace waya, zai yi ya yi ko kada yi, akwai takawa. Bilis ta zo, bilis ta haram, zai ci na ɗauka ko kada na ɗauka, takawa. Ka je kiran sallah, jikinka ya motsa bayan tafi sallah ko kuma na tsaya, akwai takawa. Amma wanda kawai baya tunanin masallaci, babu takawa. Zai ɗauki abin da yake so na sabon Allah, babu takawa. Ittaqila haythu ma kunta, a duk inda kake. Abu na biyu, mataki na biyu, wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha. Wa atbi umarni ne, ka bibi as-sayyi'a. Nan as-sayyi'a maf'ul al-awwal, al-hasana maf'ul ath-thani, tamhuha jawab, shine amsa umarnin. Shi za ce tamhuha, tana wa atbi fi'l amr ne, kaman kul, idhhab, ishrab, wato majzum ne, an daure shi. Yace tamhuha, da a ce ba jawabi wani ce tamhuha da wau, sai aka goge wau din aka cire ta. To as-sayyi'a mummunan aiki, idan mutum ya mummunan aiki ya bibiye shi da alhasana, kyakkyawan aiki, tamhuha aikin ladan sai ta goge, sai ya goge zanubin. Yasa aka samu sabanin malamai, shin duk aikin da kai, babban aiki da ƙanana, abin da zai goge shine aikin lada? An sallam ya ba mu labari, salawatul khams, sallah biyar kafara ce. Misali, mutum ya sallan magariba kafin isha ya saba Allah, ya je yayi alwala, ya alwalan nan yadda ruwan yake digewa duk zunuban za su dage insha Allah. Ya zo ya sallah, kafara ce kanka zunubai akan zunuban da yi kafin sallah isha. Ya ce al'umratu ila al'umra, mutum ya je umra, da ya dawo sai zunubi, sai sake koma wata umarar, to nan tsaka abin da ya tsakanin wannan umra guda biyu duk Allah ya kankare masa. Wal jum'atu ila al jum'a, sallar juma'a ka je akan lokacin da ake so, ba liman ya riga ka ba. In liman ya riga ka kama kara, da mala'iku ma suna duka da sun zane ka. Ka san akwai wanda baya son jin huɗu ba, kawai so suke lokaci nawa ake tayarwa, ɗaya muna nan ƙarfe da dot, ka zo ka riga liman, mala'iku sai maka attendance, wani dan wani ya zo lokaci kaza. Idan liman yana huɗu ka kasa kunne, kada ka yi gingedi, kai ƙoƙari ka ribaci abin da zaka ji daga wajensa. A sallah da kai insha Allah wata juma'a ta sake dawowa, abin da kai tsakanin wani juma'a guda biyu Allah kan kare maka. Wa ramadanu ila Ramadan, haka azumin watan Ramadan, min watan azumin Ramadan insha Allah Allah kan kare mana zunuban. To sai mutum wani ya zo ya sabo a wannan ranaku, sai da suke azumin watan Ramadan sabo ya sake zuwa, ya azumin nan lafiya kalau, insha Allah azumin nan zai kankare masa abin da yi ma baina ramadanaini bi idnillah. Sai ce kuma alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Babban mai kore komai, mai kankare komai zunubai shine aikin haji. Ba ka da wani lada sai mai aljanna. Zai dawo kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi, ba ka zunubi. Yasa lallai yan samarin nan nake gani mutum ya fara mai adashi, adashin mai zuwa aikin haji, duk da cewa kai miliyan 2 ka fara ajiya ka gani, insha Allah Allah zai yi maka wani abu, zai sa maka albarka saboda kyakkyawan niyyarka. Saboda ba mutum ba zai taɓa sanin cewa ya cika shiga cikin musulunci guda biyar ba cif sai ka ba da zakka ka je aikin haji. Amma muddin ba kai a masu ba da zakka, muddin ba kai a masu zuwa aikin haji, ha mataki uku kawai ka iya. To Allah gyara mana.
Saboda haka sai aka samu sabanin malamai, shin aikin lada yana kore komai ne ko sai ka ce astaghfirullah? Shin sharadi ne? Ibn Uthaymeen ya taba kan cewa ba sharadi ba ne. So da wani bawan Allah ya ce, ya Rasulullah sallam, ya zo ya samu wata mata ta daban ba ajnabiya, ya mata duk abin da ake miji yake matarsa amma ban da zina. Ya me a kansa? An sallam ce, ka sallah asuba tare da mu? Yace i. Yace baka ji Allah ce ba innal hasanati yuzhibna sayyi'at, cewa kyawawan lada suna tafiyar da munana. To amma wani malami shi ke ganin cewa ba haka ba ne. Idan mutum yayi kabira, babban zunubi, sai yayi ya ce astaghfirullah, kuma sai ya tuban dan bakara, ya taubatan nasuha. To ala kulli hal, duk wanda ka ɗauka a cikin nan yayi. To amma abin da ba a so mutum yayi amfani da wannan damar, a tunda ma in ne sallah Allah zai kankare, shikenan sai je zunubi ya zo ya sallah. A wannan ba daidai ba ne. To da Allah yana kallon zuciyar mutum. Ya zo a cikin hadisi sallam yake faɗa, Allah ya ce wani bawa zai zunubi, ya ce ya rabbi, ya Ubangiji na, qad aznabtu faghfir li, na yi zunubi ka gafarta mu. Sai Allah ce da mala'iku, wannan bawa na ne ya yi zunubi, ya san akwai Allah da yake gafartawa, kuma ya san zan kama shi idan yayi, to na gafarta masa. Kaga Allah ya ce ya san bawan nan ya san akwai Allah mai gafartawa, kaga yayi nadama ke. Mun ce ya Allah ka gafarta mu, yayi nadama ke. Kaga Allah zai kalli zuciyar mutum. Amma mutumin da za a yi sallah magariba da shi, ya je da gangan ya yi sabo dan ya jira sallar isha ta zo ta goge zanubin, a wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Wannan bawan Allah dai ake ba mu labari a cikin hadisin, sai ya sake zunubi wani lokaci, ya ce ya rabbi, ya Ubangiji na yi zunubi ka gafarta mu, har sau uku. Na uku sai Allah ya ce bawa na ya zunubi, ya gafarta, ya nemi gafarata, kuma ya san ni ne mai gafartawa, ba mai gafartawa sai ni, kuma zan kama shi idan yayi, to na gafarta masa. Duk abin da ma bawa na yi na gafarta masa. Haka ba kowa za a gaya wannan ba shi, sai an ga zuciyar mutum. Allah zai dubi zuciyarsa daga sai kake. Amma mutumin da zai yi tuban muzuru, ga katuwar kaza a bakinsa, ce wallahi daga yau bai sake sata ba. Ka aje musu kazarsu, amma kuma tana bakinsa yana cewa Allah kiyaye. Saboda haka ala kulli hal, wa atbi as-sayyi'ata al-hasana tamhuha. To haka wannan alaƙar menene? Mutum ya gyara kansa. To zunubi na kan mutum ne. Aikin lada ba mutumin da ya sha wahala na zunubin sai shi, ba mutumin da ya ji lada ya ji daɗin ladan na aikin ladansa sai shi. Kaga mutum ya gyara alaƙarsa da Ubangiji, ya gyara alaƙarsa da karan kansa. Wal jasadika alayka haqqun, jikinka yana da haƙƙi. Akul ka dinga tilasta zuciyarka tana saban Allah, akul ka dinga amfani da gabanka wajen saban Allah, saboda wa'annan gaban da muke gani mustantaqatun yawmal qiyamah, mas'ulatun mustantaqat, za a tambaye su ranar gobe kiyama, za su ba da furici ranar gobe kiyama. Yawma tashhadu alaihim me alsinatu, baki faɗa da baki ya saba yin ƙarya a duniya, ba abin da ke fitana a duniya kan baki, da hannayensu wa arjulum da ƙafafunsu. Haka wannan bala'i ne. To lai ka kare su a nan sai su kare ka a can, ka tozarta su a duniya su tozarta ka a lahira. Allah ke shi. Yace wa khaliqin nasu bi khuluqin hasan. Wannan kuma zamantakewa da shauran jama'a. Kana so ka zauna lafiya da jama'a, wa khaliqin nasa, kai musu halayya kyakkyawa. Suka ce al khuluq, hali, me hali? Suka ce wata ɗabi'a ce wacce take cikin zuciya, aiki yake fassara ta. Al khalqu, halittar ɗan adam, siffa ce ta waje. To sai aka ce mutane kai musu halayya kyakkyawa. Me khuluqul hasan? Suka ce khuluqul hasan, suka bashi gidaje guda huɗu. Na farko, mutum ya bar aza, tarkul aza, duk abin da yake cuta ce kada ka cuci wani. Cuta ta bayyane, ta ɓoye, kada kai, kada ka ci mutum da bakinka, kai gulma, ka ci masa mutunci, kai ƙarya a kansa, kada ka cuce shi da idanka, kallo harara garke, kada ka cuce shi, ko hannunka, Ko jikinka. Sannan badlun nada, abu na biyu, mai annada? Kyauta. Daga cikin hali kyakkyawa yawan kyauta. Ba ta da za a ce mutumin ai mutumin arziki ne, amma baka motsawa, hannunka baya motsawa, hannunka ya haka. In na zo sun ce ni dai ban ga alama ba. Ba a faɗa da shi amma bai da kyauta. Shi Bahaushe yana so gane mutumin arziki mai hali mai kyau, kyauta. In dai kana da kyauta ka gama da shi. Sannan kuma sabur alal adha, haƙuri akan cutar wani. Amma duk mutumin da zaka mutsine shi, wayyo wannan ya mutsine ni, kunda ma'ashar zan rama, sai jifa, sai faɗa, ba hali ne mai kyau. Hali mai kyau a muntsine ka kai shiru, a zage ka kai shiru, kana da iko karama ka ki, wannan hali mai kyau ne. Abu na huɗu daga cikin siffar hali kyakkyawa, talaqatul wajh, marmasawa a fuska. Ba ta da za a ce wani halinsa mai kyau, an zo ka sha kunu, salamu alaikum, na matsa, wai su matsa, amma ka zo wa alaikum salam, ahlan wa sahlan, ku zauna, ku zauna, sannan ku da zuwa, ya gajiya hanya, kai murmushi malam. Talaqatul wajh, a ga fuskar tana marmasawa, sadaka ce. Ka kallon uwanka mumini da kyakkyawar fuska, sadaka ce, ko da aljihunka bai motsa ba. To me zaka ce idan mutum ya kauce cuta, bai cuci wani ba, aka cuce shi bai rama ba, sannan ya ba da kyauta, ya marmasa a fuskarsa, kaga wannan ya cika halayya kyakkyawa, shine wa khaliqin nasu bi khuluqin hasan. To idan muka samu wannan abubuwa guda uku, mutum insha Allah ya samu abin da ake so, ya fita daga hakkin Ubangiji, ya fita daga amana wacce take wuyansa, ya fita da kuma hakki wanda yake kan shauran jama'a. Daga cikin abin da za mu ɗauka a cikin wannan hadisi a gurguje, wato ya koya mana sauke nauyi na Ubangiji, hanya ta samun kusanci da Ubangiji shine mutum tsoron Allah a ko'ina, a duk inda yake. Kuma mutum an bashi kan da garki da suke faɗa, an bashi maganin da shine ɗan adam yake buƙata a ko'ina, tsoron Allah. Za ka tafi China, ba ma je maka tsoro. Za ka tafi America, ba ma je maka tsoro. Saboda me? Kana da takawa, tsoron Allah. Amma mutum da baya da tsoron Allah, a ce a sake shi ko yarinya a sake ta tafi can wani gari karatu ita kadai, akwai haɗari. Sannan wannan hadisi ya nuna mana yadda mutum wato zai kyautata wa kansa a duniyance, ya kyautata wa kansa a lahirance. Shine lallai ya dinga tsinka yana tuna lahiran nan. Daga yayi zunubi ya istighfar, daga yayi zunubi ya aikin lada a kai. Kana tuna mutum yana tuna ya saba Allah, fara tilawa, jawo aya ta goge, isaraka, istighfari, isalatin annabi, ita tasbihi, ita halili, ikabbara, tashi kai nafila. Kai har ma mutum ya kasance sabon Allah ma shi zai yi, gwara ka kwanta kai bacci, ya fi lada akan mutum ya tsaya na sabon Allah. Yadda zamani ya zo, wayan nan duk sabon Allah ne a ciki. Sai ga wani wajen aikin ladan ma kaɗan ne. To ka shewa ka yi baccin ka in ka rasa abin da za ka. Wannan hadisi ya nuna mana yadda mutum ya samu alaƙa da shauran jama'a, ko da suna cutarsa, ko da suna zaginsa, ko da suna neman su kore shi, ko da sun ruguza masa gida, sun taye shi daga unguwar, kar ka rama, kar ka yi musu mummunan abu. Sannan ka iya tahammulin aza, ka iya riƙo na ajiya na cuta, sannan kar ka mai musu da ita. Ba na nufin riƙo mutum ya riƙe ba, na san ka kai mun ran kaza, ranar kaza, lokaci kaza, kai mun kaza, ka ji ka riƙe amma ka watsar da ita. Wala afina anin nas, yasa Allah ke ba da bayani ga cikin masu gaggawa zuwa shiga aljanna, masu yawan yafiya ga mutane. Ana son yawan lafiya, Allah ka ba mu yawan yafiya. Daga ciki har ila yau wanda za mu iya fahimta a cikin wannan hadisi, wato sufofi ne guda uku in mutum ya riƙe su insha Allah ya tsira. Mu ci gaba? To na za mu ci gaba da hadisi na gaba, hadisi ne mai tsawo, inda lokaci mu ƙara shi a yau, in babu lokaci mu ƙara shi sati mai zuwa insha Allah. Malaci alhadithu tasi ashara, hadisi na 19.
An Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma qala: كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما، فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر وأن الفرج مع الكرب وأن مع العسر يسرا. Wannan hadisi ne mai faɗi, ya tattaro abubuwa da dama yadda mutum zai iya samun tawakkali da tsoron Allah, ya iya samun dabarkar rayuwa ta tsira a wannan da muke ciki. Da mutum zai zauna da mutane lafiya, ba hamayya, babu zargi, babu camfi, ba superstition, babu cewa kai ne ka jawo mun. Mutum ya dogara da Allah. Wannan hadisi ne wanda ke nuna mana wato daraja ta imani da taqwa. Zan karanta wannan hadisi na fassara, sannan mu zo bayani game da rabin wannan hadisi. Imam Nawawi yake cewa hadisi na 19 an karbo daga Abdullah bin Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su, yace radiyallahu anhuma, baban da ɗan. Qala, yace kuntu khalfa Rasulillahi sallam yawman, na kasance wata rana bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ce ya gulam, ya kai wannan yaro, inni uallimuka kalimat, haƙiƙa zan koya maka wasu kalmomi. Wani kalmomi ne? Ga sunan zai faɗe su. Ihfazillah yahfazka, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ihfazillah tajidhu tujahak, ka kiyaye Allah sai ka same shi nan gabanka inda kake buƙatarsa. Idza sa'alta fas'alillah, muddan zaka yi roƙo, zaka yi tambaya, ka tambayi Allah, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, muddan zaka nemi neman assistance, neman taimako, ka nemi taimako daga wajen Allah. Mu'alam, kuma ka sani, annal ummata, cewa dukkan al'umma, law ijtama'at, inda za su taru, ala an yanfa'uka bi shay'in, dan su amfane ka da wani abu, lam yanfa'uka, ba su taɓa amfana ka daga komai ba, illa bi shay'in, sai da wani abu, qad katabahu Allahu alayk, ko katabahu Allahu laka, Allah ya rubuta maka shi. Wani ijtama'u, inda al'umma za su haɗu, ala an yadurruka bi shay, dan su ce ka da wani abu, lam yadurruka, ba za su taɓa cutarka ba, illa bi shay'in, sai da wani abu, qad katabahu Allahu alayka, Allah ya rubuta maka shi ya same ka. Saboda haka ka sani, rufi'atil aqlam, Allah ya ɗage alƙalaman ƙudura masu rubuta ayyukan ɗan adam. Wa jaffat suhuf, takaddan da aka rubuta sun riga sun bushe, ba magana gogewa, wato abin da aka rubuta maka shine zai wakana. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rubuta a cikin sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 2516. Tirmidhi ya ce hadithun hasanun sahih, hadisi ne hasan kuma kyakkyawa. Ka duba sunan ɗinsa mujallali na 4, shafi na 667. Imam Al-Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi mai lamba 2516, a mujallali na 4, shafi na 667. Wa fi riwayatin ghayr Tirmidhi, a wata riwaya ba ta Tirmidhi ba, ya ce riwaya Imam Ahmad wanda rawaito hadisin mai lamba 2669 da wani sa wani Imam Ahmad, me ya ce? Yace ihfazillah tajidhu amamak, shine ihfazillah tajidhu tujahak, wato bi ma'ana ka kiyaye Allah zaka same shi nan gabanka. Lokacin da kake san sa ya taimake ka, kake neman taimakon sa, zaka same shi nan gabanka. Ta'arraf ila Allah fi raha, ka san Allah, ka tuna Allah lokacin da Allah baka wadata, shine ar-raha. Ya'rifuka fi shidda, sai Allah ya tuna ka lokacin da kake cikin tsanani, lokacin rashi. Wa'lam anna ma akhta'aka lam yakun liyusibak, ka sani ba duk abin da ya gauce maka, duk abin da ya kubuce maka baka same shi ba, daman can fa ba zai same ka ba. Wa ma asabaka, duk abin da ya same ka, lam yakun liyukhti'ak, dama can ba zai kubuce maka ba, naka ne. Wa'lam, ka sani, anna an-nasra ma'a as-sabr. Kana son nasara, To nasara tare take da me? Haƙuri. Wa annal faraja ma al karb. Sannan duk lokacin da tsanani zo, to akwai faraj, akwai buɗi, akwai yayewa. Wa anna ma al usri yusra. Lokacin da aka samu wahala, tsanani, to akwai sauƙi. Allah ka ba mu sauƙi. Farko, wane ne Abdullahi dan Abbas? Zan ba da labari a gurguje game da shi, sannan mu shiga da bayani game da hadisi. Shine Abul Abbas, baban Abbas, Abdullahi dan Abbas, habrul umma. Wato wani suka ce habru, wato mai ba da ilimi na al'umma. Wani suka ce hibr, hibr bi ma'ana ink, tawada, ink suka ce hibr. Kaga da tawada ake rubutu ai, to shine ma tawadan musulunci gaba kiɗa. Kaga ilimi ne gaba kiɗa. Wannan bawan Allah an haife shi a garin Makka shekara 3 kafin a hijira, a cikin Shebi Abi Talib, lokacin da Qurayshawa suka sanya musulmi da wanda ba musulmi ba, dangi ma sallallahu alaihi a cikin sanction, aka ware su a kuma da su bayan gari, ba za a sai kayan su ba, ba za a yi cinikayya ba, ba za a auratayya ba, ba za a yi zumunci ba. Saboda me? Saboda wai sun kare ma'aiki sallallahu alaihi. So suke a ba su annabi su kashe shi, kuma suka ce a san ba za a taba musu shi ba. Da tun da haka ne suka ce mun baku, su ma suka ce aje. Abu Talib shine shugaban su, bafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To a cikin wannan guri aka haife shi. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ɗauki ransa a shekarar hijira ta 68, lokacin na shekara 71. Allah ya ɗauki ransa a garin Ta'if. Har yanzu akwai kabarinsa a garin Ta'if, in ka je yana nan kusa da masallaci, akwai masallaci a wajen, yana kallon masallacin mata a garin Ta'ifa. Abdullahi dan Abbas, Allah ba shi falala. Annabi sallam ya masa addu'a. Annabi sallam ya ce masa, Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil. Ya Allah, ka bashi fiqihu, fahimta addini, kuma koya masa ilmu ta'wil, fassara alqur'ani. Wata annabi sallam ya masa addu'a, Allahumma allimhu alkitab wa allimhu alhikma. Allah koya masa alqur'ani, koya masa hikima. An ce a majalisinsa a ƙasar Basra, lokacin da yake garin Basra, ya taɓa zama gwamna a garin Basra. Yau kawai tafsiri za a yi mana, gobe kuma kawai fiqhu za a yi, jibi kawai ayyamul arab, tarihin Larabawa. Haka ke kakkasa ranakunsa ba da ilimi. Yake cewa na taɓa ganin mala'ika Jibril sau biyu. Daga cikin ruwaya sai kawo ruwaya ɗaya, ya ce ina tare da mahaifina, mun zo jama'a gidan sallam, sai mahaifina ce, ya ce kaga ɗan baffan ka ko ya juya mun baya, ya ke kallo na. Sai ce baba, ba ka ganin sa da wani mutum? Ce da wani mutum? Shi babansa Abbas ɗin bai ga mutum ba. Shi kuma Abdullahi ɗan Abbas ya gan shi annabi sallam shi da wani. Da ya taso wajensa ya ce ai yanzu Abdullahi yake cewa ya ganka da wani mutum, ni ko ban ga kowa ba tare da kai. Ya ce a Abdullahi ya gan shi? Ya ce Abdullahi ya gan shi. Ya ce to ya ga mala'ika Jibril, Allah ya kashafa masa shi ya gan shi don ya ƙara daraja, ya ƙara falala. An faɗi abubuwa da yawa lokacin mutuwarsa, ta lokacin da aka haƙa rami za a binne shi, wani tsuntsu mai kyau, ba a taɓa ganin tsuntsu irin wannan ba, ya so ya shiga cikin wato likafaninsa aka binne su tare. Sannan aka ji wani tilawa yana kanta ayan nan, ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji ila rabbika radiyatan mardiyya. To ma suka ce ba ga wanda ya faɗa ba. Hafiz ibn Hajar ya kawo da kisar, wani sun ce bata inganta ba, wani sun ce ko ta inganta. Ala kulli hal, Allah da iko ya ba da irin wannan karamomin ga bayinsa, waliyansa. Ko na sa'in wani mutum ne kuma yake kirkiro abubuwa, amma wani in ya ci abinci ya koshi sai ce lokacin da malamin sa ya mutu ɗan matan aljanna suka sauka, kuma baka saka ce ba haka ba ne, sai ce baka son malamin sa. To haka irin wannan ba daidai ba ne. In ya tabbata a faɗa, in bai tabbata ba shikenan. Abdullahi dan Abbas, malamai sun bashi falala, kamar Abdullahi bin Mas'ud yake cewa, ya ce ni'ma hibrul umma Abdullahi bin Abbas, ya ce ma dalla da wato kogin al'umma na ilimi ko inkin al'umma na ilimi na musulunci Abdullahi dan Abbas. Yake faɗa wata ruwayar, ya ce da a ce shi sa'an mu ne, ya ce da mu ba za mu iya jerantawa tare da shi ba, saboda ilimin da Allah ya bashi. Ya zo a makare, duk ilimin da hadisan da ya samu duk wajen sahabbai ya samu.
Wani sahabbai. So sai da aka kusan buɗe Makka sannan ya zo garin Madina. Abubuwa da dama an yi bayana. To da yana garin Makka wajen babansa Abbas ibn Abdul Muttalib, wato baffan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai na Umar ya kasance na kusanto da shi wajensa. Shi babansa ke bashi wasiya, ya ce kaga na ga sai na Umar yana kusanto da kai wajensa, to lallai ka kiyaye abubuwa irin wannan. Na farko, akul kai ƙarya a wajensa, akul ka kawo labarin wani a wajensa. To haka wannan daraja ce. Kada kai ƙarya a wajen mutum da ke ganin girman ka, kada kawo ƙarar wani a bisa laifin wani, wannan daraja ce. Abdullahi dan Abbas Allah ba shi falla kwai da gaske wajen sanin ma'anar kalmomi na Alkur'ani da kuma inda suka sauka, wanda idan kana buƙatar ilimin tafsiri gabaki ɗaya to ka samu Abdullahi dan Abbas. Wannan shine a taƙaice game da bayani game da shi. Allah ya ƙara mana ilimi da fahimtar sunan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ɗauki wannan hadisi, malam ya ce an Abdullahi bin Abbas, shine Abul Abbas, daga baban Abbas Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙaida a gare su da baban da ɗan. Qala ya ce kuntu khalfa Rasulullah sallam yawman, na kasance wata rana khalfa bi ma'ana radifa, bayan ma'aiki sallam. Malamai suka ce bayansa imma akan dabba ko kuma bayansa suna tafiya tare. Asalam yana gaba, shi ko yana bayansa. To amma irin wannan labari tun da ya ce masa faqala ya gulam, ya kai yaro, kaga idan shi na gaba yana bayansa abin ba zai daɗi sosai ba. Ya kamata ce sun jera, ya riƙe hannunsa, ya kai yaro, yana gaya masa. To zai iya cewa yana kan dabba ne, an sallam yana gaba akan dabba, shi ko yana bayansa a zaune akan dabba ɗaya, jikinsa na jikinsa, zai iya gaya masa wannan. So da Abdullahi dan Abbas an sallam yana kusantarsa, yana jawo da shi jikinsa, ya ɗaura shi akan jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Ya ce masa ya gulam, ya kai wannan yaro, don ya ja hankalinsa, don yaron ya kasa kunne ya ji mai za a faɗa masa, ko abin da za a gaya masa ba nasa ba ne shi kaɗai, duk namu ne gaba ki da. Ya ce inni tabbaci haƙiƙa u'allimu kalimat, zan gaya maka kalmomi. Nan kalmomin nan wato ana nufi jumloli, ba ɗaya ba biyu ba. To amma ana amfani da kalma a madadin jumla. Dan mutum in kace masa zan baka jumloli da yawa, ya ka za a mun bayani mai ɗimbin yawa, sai mutum ma tun farko ya fara gajiyawa. Amma kace mutum kalmomi, ya ce ba su da yawa, sai kasa kunne ko da suna da yawa. Wannan uslubin larabci, uslubun hakim, uslubi ne mai hikima. Abu na farko ya ce ihfazillah yahfazka, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ka kiyaye Allah fi khalwatika, a inda ka buya ba mai kallon ka, ko a bayyane a inda kake a fili. Ka kiyaye Allah kana sallah, ka kiyaye Allah ba a cikin sallah ba, ka kiyaye Allah da lafiya, ka kiyaye Allah babu lafiya. Ihfazillah yahfazka, wannan am general ne gabaki ɗaya. Me ake nufi da kiyaye Allah? Ka bi dokokin Ubangiji, ka bi shari'a Ubangiji, abin da Allah ya ce kai kai, abin da Allah ya ce kada kai kada kai. Masatata ila zalika sabila, muddin ka sami iko aikata haka. Akwai abin da shari'a ta ce kai ba za ka iya ba, akwai abin da shari'a ta ce kai ka dan kauce mata minti 3 na saboda tsoro. Imanin mutum bai kai wannan ba, ko kada a kashe shi, wani tsoro kada wani abu lafiyarsa a taɓa ta, irin imaninsa. Isa ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, mutumin da aka masa tilas ba da zai irin wannan mutum sai amma ihfazillah yahfazka, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ihfazillah ga kiyasi ya sake maimaita ihfazillah dan karfafawa da tawkid. Tajidhu tujahaka, za ka same shi nan inda kake son ka same shi. Me ake nufi da wannan? Ka zo ka yi sallah a masallaci, an ce ka yi azumi, ka yi azumi, ka samu dama ka yi azumi na nafila, za ka yi addu'a, za ka yi tambaya, tambayi Allah. Duk bi ma'ana ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Muna da buƙata, Muna da burace-burace. To in za ka yi wannan burace-buracen, ka tambayi Allah. Bi ma'ana, duk abin da ba wanda zai yi maka shi sai Allah, to wajibi ne ka tambayi Allah. Duk abin da ɗan adam zai iya maka shi, wannan babu laifi ka tambayi ɗan adam. A cicciɓa ka ka hau kan babur ɗinka ko kan dokinka ko raƙuminka, ɗan adam zai iya cicciɓa ka. Mutum bai zo zana ba, ga raƙuminsa, ga raƙumi, ya ce ya Allah hau da ni kan raƙumi. A wannan yayi ba daidai ba. Ko ga babur ɗinka, irin babur ɗin nan, akwai wani babur da na gan shi jibgege malam ƙato irin na 'yan American nan, an jingina shi, kan ga ɗago shi haka sai ku faɗi saboda nauyin. Ka ce Allah hau da ni, insha Allah zai hau da kai. Ne muka ta ƙala rawi ba zai hau da kai ba. Wannan ɗan adam zai iya maka. Kana zaune kawai a bakin hanya ka ce Allah ba ni kuɗi, Allah zai ba kuɗi, amma ba hanyar samun kuɗi. Kana buƙata a ɗauko maka wani abu a gida, ka ce Allah ba ni kaza, a'a, Allah ba masa haka. Dan adam zai maka wannan. To ma abin da dan adam ba zai iya maka ba, shi kansa dan adam ne ma yake. Baka da lafiya, lafiya wa zai ba da lafiya? Allah. Mutum na cikin hadari, tashin hankali, wa zai fidda kai? Allah. Wani taimako na gaggawa, emergency, kana mutum na tafiya a cikin mota ta yaɗe ta cire kuma ya gangaro, wa zai masa taimake shi? Allah. Ba dan adam da zaka kira ya zo, sawa'un mai rai ko mara rai. In mai rai ne mota tana gudu, shi ma kashe kansa zai. Ba wani Superman ko Spiderman yadda suke labarai, babu shi sam, ko Iron Man yadda suke nuna. In kuma ya mutu, shi ma ta kansa yake ko da ya mutu. Haka Allah zai maka wannan. Idza sa'alta fas'alillah. Cin jarabawa, samun aiki, samun biyan buƙata, kana so kai aure, ba wanda zai maka wannan amsar sai Allah. To lallai za ka roƙi Allah, ka roƙi Allah. Wa idza sa'anta fasta'in billah. In za ka nemi taimako, al-isti'ana, to ka nemi taimako daga wajen Allah nan wanda dan adam mahluki ba zai iya ba. Wa'alam anna al-umma, ka sani cewa al'umma, ummatul da'wa, ummatul ijaba, ko kuma al'umma aljanu da mutane, kai duk al'umma ake nufi. Da za su haɗu na farko da na ƙarshe, law ijtama'at, za su haɗu ala an yanfa'uka, nufin su zuciyar su gabaki ɗaya, wanda da ya haka ta kasance, da ya ga mutane sun haɗu gabaki ɗayan su, nufin sa ɗaya, ra'ayinsa ɗaya, su amfane ka, ba zai yiwu ba. To a ce wannan sun haɗin dukkaninsu to suke su amfane ka bi shay'in da wani abu, lam yanfa'uka, ba za su taɓa taimakonka ba, ba su taɓa amfanarka ba, illa bi shay'in, sai da wani abu, qad katabahu Allahu laka, abin nan da Allah ya rubuta maka. Wato inda za su haɗu kana so su baka 100%, amma Allah ya rubuta maka 50 za su baka, to ba za su baka fiye da 50 ɗin nan ba. Inda jama'u za su haɗu don su baka mulkin duniya gaba ki ɗaya, amma ba abin da za su baka sai mulkin masallacin nan. Duk su haɗu duniya gaba ki ɗaya ba su baka sai abin da Allah rubuta shi za su baka. Kaga ashe su ma suna da limitation, duk power ta suna da limitation. Allah ne kaɗai mai unlimited power, shi yake da power da ƙarfinsa ba shi da iyakaci. Na'am, lokaci yayi, ba mu karanta wannan sai mu tsaya akai. Wani ijtama'u, inda za su haɗu dukkan al'umma da aljanu da mutane, da na farko da na ƙarshe, da masoyanka, maƙiyanka su zama masoyanka, wanda ka sani da wanda baka sani, wanda baka sani ba ya ce ya san ka, zai taimake ka. Ala an yadurruka, to a nan kuma za su cuce ka bi shay'in, da wani abu, to lam yadurruka, ba su cuce ka ba, illa bi shay'in, sai da wani abu fa arkataba Allahu alayka, Allah ya tashi akan ka zai cuce ka. Inda za su taru za su yi mutum kisan gilla, amma Allah ya rubuta ba su ya kashe ka ba, sai dai su lahani a jikinka. To wannan lahan da Allah ya rubuta shi zai wakana gare ka. A wannan zai sa mutum mai ya samu kwanciyar hankali akan taron jama'a, masoya, makiya. Duk lokacin da kaga mutum ba shi da lafiya a asibiti, dangi sun kewaye shi, masoya sun zo, ga likita, ga nurses a kansa, Allah rubuta mutuwa zai. Su kuma idan an tambaye su, kuna so ya mutu? Ba ma so ya mutu.
Za ku taimake shi, za mu taimake shi. Za ku fanshe shi, za ku fanshe shi. Su dage likitocin nan a kurkuka bari ya mutu. Suka ce to masoya, in kuka kace su, in kuka bari ya mutu ku ne. Suka ce to, amma Allah zai ɗauki kansa sai cire nan baya da za a yi. To haka in suka taru, ko da likitan mutum zai masa aiki, likitan so yake binne almakashi a cikinsa don ya mutu, ko zai yanke hanjinsa, hanjinsa ya yawa sai yanke guda biyu ya bar ɗaya, mutum da ya mutu. To wallahi likitan nan ko da yayi sai a sa maka cutar a ciki kuma ka rayu, to da Allah ya nufa ba ka mutu, ko kuma Allah ya hana shi wannan aiki na cutar. To lallai mutum ya samu tauhidi, ya san wannan. Asallam ce rufi'atil aqlam, aqlam jam'u qalam, qalam alqalamin da Allah ya sa ya rubuta abin da Allah ya rubuta. Asalin ke cewa Allah ya rubuta duk abin da zai afku a duniya, duk abin da dan adam zai, duk abin da dan adam zai samu a duniya na alkhairi ko na sharri, shekara 50,000 tun kafin Allah ya ci dan adam. Shekara 50,000, 50,000 sana tun kafin dan adam Allah ya ci shi. Ga bayanin sa nan fili fili Allah ya rubuta shi. To sai kasance da aka rubuta din, alƙalamin da yake rubuta an ɗauke shi an aje shi, ya fita daga cikin takardar, an cire shi daga inda yake rubutun. Wajaffati suhuf, takardar da aka rubuta rubutun ya bushe, kaga ba maganar gogewa. Wanda ya san wannan mutumin da yake karatun allo yake rubutawa da tawada, da ka gogewa kafin ya bushe, amma in ya bushe sai dai ka wanke. To kasancewa mai ake nufi a nan hikima ce, an tabbatar da wannan bayanai ba za su gogu ba. Tayyib, za mu tsaya nan insha Allah, sati mai zuwa sai mu dora akai mai bayani dan tsara inda ko tambaya da ko biyu sai. Alaikum salam.
Malam, ka yi bayani kan muhimmancin zuwa aikin hajji.
Na.
To a ce mutum yana da hali, yana da hali tafiya haji, kuma yana da iyaye.
Ya da? Na. Na.
Shin waye ce ya fi kamata a ce shi ɗin ne ko iyayensa?
Wanne me?
Mutum yana da hali na zuwa aikin hajji, to kuma yana da iyaye a raye su kuma.
Na.
Cikin su wanne ne fi dacewa da a ce shin shi ne zai biya wa kansa ko kuma ya biya wa iyayensa?
Wannan tambaya ce mai kyau ƙwarai da gaske. Saboda idan ya kasance ɗan nan wato shi ke ci da iyayensa, iyayen nasa ba su da ƙarfi, shi ke ba su abinci. Dama cewa kai shin ya ciyar da su ko ya biya wa kansa aikin hajji, wanne ne? Wannan ta tambaya mai haɗari, saboda zuwansa aikin hajji ya sauke nauyin wa? Nauyinsa. Idan kuma bai taɓa aikin hajji ba, ya kula da iyayensa, ya taimaka iyayensa, ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa akan iyayensa. To malamai suke cewa lallai ɗaya kula da iyayensa, ya ƙi zuwa wannan aikin hajjin, ya kula da iyayensa har sai ran da ba sa nan, to sai tafi aikin hajjin. To amma ɗaya tambayar da kai cewa tayu ba shi ke ciyar da su ba, ko a ce shi ke ciyar da su, amma ya biya masa aikin haji ko biya wa kansa, wanne ne? Na farko, idan ya biya wa iyayensa aikin haji, kuɗin nawaye? Kudinsa ne. An gane wannan, kudinsa ne. To idan suka yi aikin hajji, shi ma ya da kamusho a ciki. Sannan shin idan mahaifi aka biya masa kuɗi ya je aikin haji, ya sauke ko bai sauke ba? Wasu malamai suka ce bai sauke ba, saboda ba kuɗinsa ba ne. Kawai suka ce bai halatta karanto kuɗi ba bashi ka tafi aikin haji, saboda ba kuɗinka ba ne. Wanda ya biya maka shi da wannan kamashin yake lada. Kamar yanzu kana zaune an kusa zaɓen nan, wani biya maka umara, ka je ka masa umara dan Allah bashi gwamna ko ya bashi kansila, kuɗinsa ne. An gane? Kuɗinsa ne. To wasu malamai suke ganin cewa in dai ka ba da aka baka wannan kuɗin ko ka bayar da ka ba wa iyayenka suka yi, to suna gani kamar ba su sauke nauyinsu ba. Suka kawo hujja suka ce kamar yaro ne yake dan yaro, mahaifiyarsa ta je aikin hajji da shi, in ta yi za ta yi masa. To idan ya girma fa ya balaga ya dawo, sai ya sake hajjan nan, sai ya sake wannan aikin hajji. Wani suka ce a'a, ai idan ka ba iyayenka kuɗi suka je aikin haji, sun sauke nasu, saboda akwai na biya maka, akwai kuma baba ungo kuɗi ta ba aikin haji.
To dan kana so mahaifi ya sauke aikin hajjinsa da Allah ya dora masa, sai ka ce baba ga dukiyar aikin haji na baka, in ka ga dama ka je, in ka ga dama ka ci kayaka. Tunda ka bashi dukiyar ya biya aikin haji, ya sauke kansa aikin haji. Amma in ka ce ka kai shi, kana da kamusho a cikin shi ma, kamar da ɗan kana da kamusho, amma nan bai sauke ba, nan kuma ya sauke. To wanda suka ce bai sauke ba, hujjarsa a wannan hadisi, mata suke ya Rasulullah, ta daga masa dan yaro tace awala hadha hajj, ali hadha hajj, wani da haji? Yace na'am wa alayki ajru, kina ladan. In za ta yi jiwa ce bismillah wallahu akbar da ita da kuma ga ɗanta, niyya biyu. In ta yi dawafi za ta yi masa, za ta yi wa kanta. Amma wasu malamai suka ce a tabbas in ta girma sai ya zo ya sake hajjatul islam. Saboda me? Me Allah ya ce? Walillahi ala nasi hajjul bait liman istata'a ilayhi sabila. Ga wanda ya sami iko. To ni ba sami iko ba, sai ka biya mun. Sai sa malamai suka ce a bambanci, ka ce baba ga kuɗi na baka, a ciki zaka iya zuwa aikin haji, zaka iya zuwa Dubai. To wanda kake so. In baba ya ɗauki kuɗin ne tafi Dubai, kai dai ba ruwanka, wato kuɗinsa ne. In ya tafi aikin haji ya sauke kansa aikin hajin da Allah ya ɗora masa. Ina fata an gane wannan. To amma abin da ya fi dacewa, mutum ya duba halin yadda babansa yake da kuma me zai iya taimaka masa da shi, amma ya bambance niyyar. Ni a fahimta ta gwara ka bashi kuɗi sannan ka ce shi kuma ya san me zai da shi, akan ka ce ka biya masa. To da wanda biya maka ɗin shi zai benefitin da ladan mostly, shi ya samu ladan mafi yawa. Kamar da suke cewa, alal misali, mutum ne yake da dukiya, ba shi da lafiya, mai kuɗi ba da lafiya, sai kuma shi mai lafiyan ba shi da kuɗi, sai mai kuɗin ya ba shi dukiya je ya masa aikin haji. Shi kuma mai lafiyan ba shi da kuɗi, bai sauke aikin hajjinsa ba. Shin ya je aikin haji waye na mutumin ya kona kansa? Wasu malamai suka ce nasa ne, saboda bai kamata kai wani ba kai kanka ba. Wasu suka ce ai kuma ba shi da istita'a, saboda an ce liman istata'a ilaihi sabila, saboda istita'an daman da ya samu ba tasa bace, ta wani ce Allah ya bashi. To irin wannan sai mutum ya tantance, ka ce wane ga kuɗin aikin haji, ka yi niyya guda biyu. In kai niyya guda biyu shikenan, da tawa hajjatul islam da kuma tawa ne. Amma in dai ka ban kuɗi na je ne maka, suka ce ta juya automatically ta kuma tawa. To suka ce masa a bisa wannan hadisi, ta ce Rasulullah, wannan yaron akwai hajji a gare shi? Annabi ce eh, kina da ladansa. Sai kai niyya biyu, wannan tawa ya Allah kuma ga ta alhaji mara lafiya. To haka ka fita da abubuwa guda biyu insha Allah. Ina fata na dan bambance abubuwa insha Allah. طيب أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.